Kai, zo nan.
Yallaɓai, sannun ku da hutawa.
Hutawa kaga muna yi?
To Allah ya baku haƙuri.
Bara kaga muna yi da zaka ba mu haƙuri? Kai yanzu in ban da tsabar rashin mutunci da rashin kunya, kana kallon mu ba za ka zo gurin mu ba?
To yallaɓai, da ashe duk inda na ga mutane tsayawa nake, ai da yanzu ban kawo nan ba ko?
Hey my friend, ba haka nake nufi ba. Mu jami'an tsaro ne na boda tsakanin Najeriya da Libya. Ina takardun fasfot ɗinka?
Yallaɓai, ba ni da shi a radu.
Kai wannan anya kana da gaskiya kuwa? Yanayin ka kamar baka da gaskiya.
A'a yallaɓai, gajiya ce kawai, amma ina da gaskiya ta.
Kai, ban yadda da kai ba, you are under arrest.
Yallaɓai, ai ni ba a kama ni.
Saboda me, waye kai?
Mai yawo da kuɗi. Yallaɓai, ga wannan ko sigari kwa sha.
Excellent, sigari ko? Dama ai tun da na ganka na san baka da gaskiya. Yanzu za mu je wancan ofis ɗin namu da kai, za mu ɗibi jininka mu duba ka.
Yallaɓai, dan Allah dan Annabi kar ku ɗebi jini na. A radon Allah ni kaina bai ishe ni ba.
Ai ba da yawa za mu ɗiba ba, ɗan kaɗan za mu ɗiba. Za mu ɗebi jininka ne mu auna mu tabbatar kana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Idan ba ka yi shi kenan, sai mu maka fasfot ɗinka kai tafiyar ka Libya. Ai matsalar yanzu ko mun bi shi zuwa yanzu na san ya ɓace.
Ba zan iya ɓacewa ba yallaɓai, saboda da zai iya ɓacewa ba zai yadda ya fito ta ƙofa ba. Domin ku ya jiyo hayaniyar mu lokacin da muka zo ƙofar gidan nan. Shi yasa ya nemi malam ya bashi babbar riga ta ɓadda kama don mu kasa gane shi. Shi yasa da ya fito muka kasa gane shi.
Wai wane malam? Kina fa kallo gidan nan ba kowa.
Da akwai mutum yallaɓai.
To yana ina?
Wani shu'umin malami ne, shi ne yake ganin mu ba mu muke ganin sa ba. Shi ne ya ba wa Janguɗa sirrin ɓacewarsa, domin kuwa shi ma ba a iya ganin sa sai ya so ake iya ganin sa. Yallaɓai, ina ga idan aka bi sawun Janguɗa za a iya kama shi.
Officers, ina so ku bazama yanzu ku bi sawun Janguɗo, yanzu baya iya ɓacewa. Kun ga kenan mun samu damar kama shi cikin ruwan sanyi. Sarki, yanzu Corporal Idi yake faɗa min Janguɗo ya musu rufa'ido ya gudu. Ka ji zancen banza zancen hofi a garin yaya. Ban san lokacin da jami'an tsaron ƙasar nan za su san aikinsu ba. Kai ka ga lokacin da ya gudu? A lafiya dai sarki, sha sha sha. Ka kira daba daba ka faɗa masa su tafi kawai sai na neme su. Kai kuma ka ci gaba da bibiyar 'yan sandan. Bincike ya nuna mana cewa baka shan komai. Yanzu za mu maka fasfot wanda zai baka damar tsallakawa Libya. Ya sunanka kuma daga wane garin kake, sannan kuma me za ka yi a Libya?
Yallaɓai, suna na Janguɗa Baffa, kuma a garin Sabo nake, unguwar Mai Alli. Kuma abin da ya kawo ni Libya wani sirri ne wanda ni kaɗai na bar wa kaina.
Matuƙar kana so mu maka fasfot ɗin nan, ya zama dole ka faɗa mana abin da za ka yi a Libya, kuma ka tabbata gaskiya za ka faɗa mana, saboda idan ka aikata saɓanin haka, to Libya ba Najeriya ba ce.
To yallaɓai, na ji, kasuwanci ne ya kawo ni Libya.
Kwana nawa za ka yi?
Sati ɗaya kawai zan yi.
Shi kenan, je ka. Yallaɓai, 'yan sandan ciki ne suka zo, sun ce a tsaida duk wani matafiyi, suna neman wani criminal ne. Ce ne musu su shigo.
Yallaɓai, dan Allah a nuna min inda banɗaki yake, a radon Allah shiki na ya tsarga, zawo nake ji.
Dan yi haƙuri, 'yan sandan ciki ne suka zo suna neman wani criminal. In suka gama binciken su sai ka je kai zawonka.
Yallaɓai, a radu shiki na ya tsure.
Kar fa ka mana zawo anan, tashi tashi tashi.
To yallaɓai, a ina banɗakin yake?